Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku masu kallon dambe. Yau za ku ganni a gurguje. Na kawo muku tsegumi kamar yadda na saba. Domin tsegumin da na kawo muku yau ba irin na kowane rana ba ne, tsegumi ne mai muhimmanci. Kamar yadda kuka sani dai, a kowace ladi ana fafata dambe a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. To amma wannan ladin ba kamar kowace ladi ba ne. Wannan ladi fa ladi ne wanda za a yi damben da ba a taɓa yin irinsa ba. Domin ku sani, don haka ma na fito yanzu in garzaya in kai ku gidan damben ku fara ganin abin da ke faruwa. Ko kun san tun yanzu tiket ya fara ƙarewa?
Tiket ka sake baka labari. Kana biya sai ciki.
Za ka bani.
Ya kusan karewa, ya kusan karewa. Kai, kuna ruɗa ni ba. Kuna ruɗa ni.
Domin kallon wannan dambe ranar Ladi, ranar 21 ga watan nan na shida, shekara ta 2026, wanda za a fafata a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Akwai dambe na neman fansa wanda za a iya cewa huɗu babu ko ɗaya, wanda yake tsakanin 'yar mage da garkuwan kurma, wanda za a fafata damben na ₦100,000. Dambe ko wanda za a sake fafatawa mai zafi shine damben baƙin kare na bayan dogo Mai Takwasara, wanda zai fafata da shi da, kun ma san wanda nake nufi, shine Rabi Bahagon Ebola, Raba Zaki. Wannan dambe shi ma dambe ne ₦100,000. Akwai damben ayi kullum wanda za a fafata da shi da ɗan Alin Bata Isakka. Sai damben aljanin Bahagon Nasarawa wanda zai fafata da shi da Shagon Ɗan Asibi. Waɗannan dambe shahararru guda huɗu su ne za a fafata wannan ladi a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Domin haka ku biyo ni gidan damben nan domin in kawo muku albishir, domin ku ga irin shirye-shiryen da aka fara shiryawa na wannan dambe ranar Ladi, ranar 21 ga watan nan na shida, shekara ta 2026, a wannan gidan dambe da Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. To masu kallo, kamar yadda ne muku alkawari, na ce zan zo gidan damben Idris Ɓamɓarewa yanzu domin in fara kawo muku irin shirye-shirye da harami da aka fara na wannan dambe da za a fafata ranar Ladi, ranar 21 ga watan nan na shida, shekara ta 2026, a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Kamar yadda kuka kalla dai, ga filin nan, filin da ake fafata wannan wasa, kuma tuni dai masu yanka tiket daga wurare daban-daban sun ma fara zuwa suna yanka tiket. Za mu kawo muku ma inda mutane suka fara zuwa yanka tiket tun yau ranar Juma'a.
Tiket ka sake baka labari. Kana biya sai ciki. Kai, kuna ruɗa ni ba. Kuna ruɗa ni, kuna ruɗa ni.
Yawa, yawa, ni zan wuce.
Kuna ruɗa ni.
A shi kenan, ba fada, ba fada, ba fada.
Domin ranar Ladi ne fa, kamar yadda na gaya muku, wannan sunan taken wannan wasa shine Shege Kafasa. Shine taken wannan wasa, domin kamar yadda na gaya muku, damba ne wanda za a fafata a wannan gidan da Idris Ɓamɓarewa, dambe ɗaya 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 masu zafi har guda huɗu. Damben farko, kamar yadda na gaya muku, akwai damben a yi kullum da shi da ɗan Alin Bata Isakka. Sai damba na biyu wanda za a fafata tsakanin aljanin Bahagon Nasarawa da shi da Shagon Da Asibi. Damban na kuɗin su ne damba guda biyu masu ƙayatarwa da burgewa, shine damban 'yar mage baki daɗin goyo na ɓangaren kudu da shi da garkuwan kurma na ɓangaren gurmaɗa. Dambe kuwa na huɗu shine na ƙarshe wanda za a fafata tsakanin baƙin kare na bayan dogo Mai Takwasara, wato Bahagon Mai Takwasara kenan, wanda zai fafata damba da shi da Rabe Bahagon Ebola. Kamar yadda ne muku alƙawari zan zo muku wannan gidan dambe, gani a wannan gidan dambe, kuma zan kawo muku inda aka fara harami domin fara fafata wannan wasa, wannan yaƙin hannu. Kamar yadda na gaya muku, wannan taken wannan dambe shine Shege Kafasa. Ku biyo mu a wannan gidan dambe domin ku ga yadda za a yi ta ta ƙare wannan ladi fa. Zan iya cewa ɗan kallo, kar ka bari a baka labari, kar ka bari kallo ya barka. Ku zo mu haɗu da ku a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa domin ku bawa idon ku abinci, ga tsaro, ga inuwa, ga komai da komai. Don haka mai kallo, kada ka bari fa wannan ranar Ladi ta wuce ka. Damben da ake za a yi wannan Ladi ba fa damben da kuka saba gani ba ne, kamar da ne muku tsegumi ranar ɗazu na ce zan kawo muku tsegumi na wannan dambe. Don haka ku biyo mu mu shiga wannan fili domin ku ga abin da zai kasance.
Sai ne shi wai Allah, wallahi na jira bugu kawo hala. La ilaha illallah, wai Allah, wai Allah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Kai za ka yi shagun babba fado a riyan dambe. Wallahi na jira bugu kawo hala rabuwa da sai da shi gashe ga mahukuntan waya. La ilaha illallah. Gura da iyalan ga mata lafiya, ku sha kunu, ku sha ga ciki in yayin ya sa juhu jama'a sai ki, jama'a sai ki. La ilaha illallah. Rabuwa da sai da shi nuna wannan kai bagwari wajen gumman wasu ya kira shi daure nuna wannan kamar shi dambe. La ilaha illallah. Haba Aisha, malamin gida kawo bako ba. La ilaha illallah. Aminu kai ka dambe nuna wannan kana ba zaka da wani Allah za ka yi zama koko nuna wannan shi ya guriya na gidan wallahi. Ai wa ba sai ta ma wallahi sai kina da yaji na je da Allah ka sha gun babba kana ke dambe babu ta waya ka ci lafiya sai ce to kwangirmi kwangirmi sai makera asumi, kwangirmi ƙarfe sai makera asumi, hauka doki roban na kai. La ilaha illallah. Kai za ka yi roban na kai shagun babba babu jawaya. La ilaha illallah. Wajen ma ina ma dubu mai matasan Borno. La ilaha illallah. Wa ina ma dubu mai matasan Borno. Roban da sai na shi shagun babba kana a dambe, babu jawaya kana a dambe. La ilaha illallah. Ina an tashi akwai biki gida an sami ne na Maryama duniya babbar yarinya da hannun maya za a ga gina gidan an sami ne za a kiɗan ne ya tashi damben safe yau wannan kai. La ilaha illallah. Kuma rana to akwai biki na otuwa. La ilaha illallah. Yau wannan ka gamsu da zaki rana rana. La ilaha illallah. Kai za ka yi wa Allah Allah shi ya rayu shi ya ji saniya yar mutanen Jos shagun babba tima yar mutanen Jos gaishe da baba Ali kuma wannan ka zara ga mata wai ina ban kisu ne ganin zinare hawayar malam tace ba ga dan gida ka ba goma baba na bara ko ban da ai musu na yake sanar shi buga wannan kai za ka yi shagun babba aya ma ya buga wannan kana wasa aya ka buga wannan magana. La ilaha illallah. Hauka adoki wai na yi mutanen lafiya na lafiya masu lafiyar mara. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shagun babba Ali Kasim na kallon ka na masu aikin zinare. La ilaha illallah. Buga wannan kai wallahi ya mutu, ya mutu da buga wannan gida ya je. La ilaha illallah. Ga ya wannan aiki. Wai Allah, wai Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai za ka yi buga wannan kai, buga wannan kai. La ilaha illallah. Rabuwa yake sai shi wannan shagun babba. Wai Allah, bagun jawaya faɗuwa da ya neme buga wannan na jira mu kawo hana ya mutu wannan buga wannan buga wannan ya buga wannan ya mutu wannan ya mutu wannan ya mutu wannan ya mutu wannan.